Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A yan uwa, barkamu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Albarka da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu da sai da sadati. A yan uwa, ga wani mashahurin babban sirri da na kawo mana a cikin wannan gida mai albarka. Kasancewar kwana biyu mun yi shiru ba a jin mu a cikin gidan, ba mu cika samun lokaci na ba da sirri ba, to shi yasa yanzu muka kawo wannan mashahurin tasrifi, Allah yadda, mai ƙarfin gaske kuma mai sauƙin aikatawa, wanda ba a siyan wani turare ko kauci insha Allah. Wannan sirrin, in Allah ya taimake ka, ka samu abin da ake haɗa aikin, to insha Allahu ba za ka sha wahala ba. Wannan sirrin ana samun sassaƙen hannu da kunnen hannu. Sunan wata, wato kamar in ce ciyawa ne ko kuma wata abu da take fitowa tamkar bishiya, amma ita kuma ba bishiya ba ne ba, don ba ta tsawo, sai kuma sannan ba ta ganye. Ita ake samu insha Allahu. In aka same ta, aka samu sassaƙenta da kunnenta, to insha Allah shikenan, abin da ake buƙata kenan a jikin wannan sirri na tasrifi. Sai farin ƙyalle da ake so, sai ka samu ɗaki kuma mara siminti ko tiles, wanda dai ya kasance ɗakin ƙasa ce a cikin ɗakin, a cikinsa ake wannan aikin insha Allah. Amma wannan sirri, yan uwa, baya fitar da gaskiya abin da ya yi sama da miliyan 10, sai dai ƙasa da miliyan 10 yake fitarwa insha Allah. Yadda ake aiki da wannan sirrin shine, idan ka samu wannan sassaƙen hannun da kunnen hannun nan, za ka zo za ka same su musu da ɗan yawa, sannan sai ka zo ka daka su. In ka daka su, sai ka zuba su a ƙasa. In ka zuba su a ƙasa, sai ka buga wannan hatimi mai albarka. In ka buga wannan hatimi mai albarka, a tsakiya gashi nan an sa almalu. Za ka iya sa almalu, za ka iya sa adadin kuɗin da kake so. Amma abin da ya sa muke sa almalu yawanci, saboda kowa da yanayin ƙarfin mustajabarsa. Idan baka tabbatar da ya ƙarfin mustajabarka take ba, to baka taɓa wato aikata sirri na tasrifi ba. To yana da kyau kawai in zaka sa, ka sa almalu. A wannan yanayin saukar kuɗin, a nan zaka tabbatar da ƙarfin mustajabarka insha Allah. To idan ka sa almalu, to kaga kenan ba za a ƙiyasta adadin kuɗin da ka sa ba, kawai sai dai a kawo ma daidai da ƙarfin mustajabarka cikin yardar Allah. Amma in ka sa adadin kuɗin da kake so, idan ya fi ƙarfin mustajabarka, to fa gaskiya ba za ka samu wannan abin nan ɗin ba. Sai dai ka yi ta wahala kana ganin kamar sirri ne ya ƙi tashi, nan kuma ka sa adadin kuɗin da ya fi ƙarfin mustajabarka ne. Amma idan har kana yin aiki yana tashi, ka tabbatar kana jiran sirrika na tasrifai suna tashi, ayyuka daban-daban kana yi suna tashi, to ba komai, masha Allah, za ka iya sa miliyan 10 ma cif cif. Amma dai wannan sirrin baya fitar da ƙasa da miliyan 10, a sama da miliyan 10, insha Allah. In ka zuba wannan sassaƙen hannun, sai ka buga wannan hatimin. In ka sa almalu, sai ka kawo wannan farin, sai ka kawo farin ƙyalle, sai ka lulluɓe. Ƙarfe 9 daidai ranar Asabar, ƙarfe 9 daidai na dare ake fara wannan aikin. Ƙarfe 9 daidai, ‘yan uwa ku ji, kar mutum ya gota kuma kar lokaci bai yi ba ya fara. Ƙarfe 9 daidai ake fara wannan aikin insha Allahu. In ƙarfe 9 ta yi, ka zo ka buga wannan hatimin, ka sa almalu, ka sa farin yankin nan, to shikenan, alhamdulillah. Za ka lulluɓe, za ka samu farin yankin mai faɗi, ka samu kamar irin yadi ɗaya haka ko kuma makamancin haka. Kuma ba ninka shi ake ba, kawai ana buƙatar ka lulluɓe wannan hatimin ne. In ka lulluɓe shi, sai ka zauna. In ka zauna, sai ka kama, bayan ka yi nafila, ka yi maftahul amal, sai ka kama wuridin ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu 12,000. 12,000 ake yin wuridin insha Allah. Kana cikin wuridin, za ka ga wannan ƙyallen ya taso, ya zo ya lulluɓe ka, to kar ka damu insha Allah, ka ci gaba da wuridinka. Kar ka tsorata, ba abin da zai faru.
Ka ci gaba da wuridinka, ka ci gaba da wuridinka. Ana nan, ana nan, kana cikin yi, kana cikin wuridin ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu, za ka ga ƙyallen nan ya fita daga jikinka ya koma kan wannan hatimin. Eh, insha Allah. Kana cikin yi, kana cikin yi, za ka ga wato nan wajen inda ka buga wannan hatimin ya yi ɓurum, kamar abu ya faɗa. Kar ka damu dai, ka ci gaba da wuridinka. Insha Allah. Ana nan za ka ga wannan wato inda ka zuba wannan sassaƙen hannun da wannan kaucin hannun, an ture wannan kaucin da sassaƙen nan. Za ka ga kamar hayaƙi yana tashi a wajen. Eh, nan ma dai kar ka damu, ka ci gaba da wuridinka, ba abin da zai faru. To daga nan insha Allahu can za ka ga wato bayan ka ga hayaƙi yana tashi, can za ka ga an ture wannan garin da ka zuba a ƙasan nan. Eh, in Allah ya so yadda, daga nan kuma za ka fara ganin kuɗi rafa rafa. Insha Allahu, za ka fara ganin kuɗi rafa rafa da izinin Allah. Haka ake wannan aikin mai albarka. Sai ka yi addu'a, ka yi godiya ga Allah, ka yi ba. Eh, insha Allahu. Amma kamar yadda na faɗa muku, ba a samun kuɗi sama da miliyan 10. Eh, gaskiya. Wannan haka sirrin nan yake, kuma sirri ne mai abin mamaki wajen aikata shi. Ba a siyan wani turare ko kuma kauci mai a wajen wato buga wannan sirri mai albarka, domin kasancewar yadda 'yan uwa suke ta kawo mana koke-kokensu akan cewar ba su da kuɗin da za su sai turare mai tsada ko makamancin haka, ko kuma ba su da kuɗin da za su je su siyo kauci, ko kuma samun kauci yana musu wahala. To shi yasa na kawo wannan hanya mai albarka. Eh, insha Allah. Na haka 'yan uwa sai a dage a jarraba wannan hanya mai albarka, hanyar tasrifi, insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara a cikin lamuranmu, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya ƙara mana zuri'a mai albarka, ya kuma kiyaye mu daga dukkan sharrin mai sharri, ya haɗa mu da rabonmu a duk inda yake. Bijai sai da sadati, ya sada mu da alkhairin dare da rana. Dukkan abin da muka taɓa Allah ka sa ya albarka, dukkan abin da yake sharri kuma Allah ka nisance mu da shi, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa mu wani cikin ƙoshin lafiya.